Kin ga har yanzu na ga baba ba, ina ta masa magana akan kuɗin makaranta, amma har yanzu shiru bai bani ba. Kuma kin ga jiya ma da daddare shi yasa na ƙi na yi barci don ina jiran sa in ƙara yi masa magana akan kuɗin makaranta.
Ikon Allah. Kuma ni kin ga yau ikon Allah ma. Da sassafe i fita. Ni kaina ban ga fitarsa ba. Amma dai duk inda yake Allah ya yarda zai da cikin gidan nan.
Waye ke yi da ni? Yawwa.
Sanda zuwa.
Sanda zuwa.
Kai. Ikon Allah. Ai yau ya kai fitar sassafe asubanci.
Wannan mutum ya so ya abin da takaita ni.
Ikon Allah.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Yau da sassafe kuma na gaba kana.
Ai Wannan ita ce ta sa na fitar da safe. Kin san an kwana ya kai kwana 7 tana gaya mini batun kuɗin makaranta. To jiya da daddare na tafi. Na sami bawan Allah nan. Na daɗe har ƙarfe nawa kika san na kai. Wala bai shigo gida ba 11. Na kama hanya na ce a ba zan iya ba. Shine ina fitowa sai da haɗu da makocinsa. Ya aka yi malam? Na ce eh wallahi kaji kaji. Ya ce to bari in ga maka wata magana, in baka san loga baka sani. Ai wannan bawan Allah ba zai taɓa yiwuwa ka gan shi yanzu ba. In kana son ganin shi kai wasa mako duku duku. Ka riske shi. Na je na same shi kuwa ya ce to kaza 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 ba na ce a'a. Kuɗin makaranta ne a kaina zan haɗa in biya wanda kuma ya dame ni. Ya ce da yin to shi kenan dole ne na sa dole na karɓo yadda za a samu. Na ce ba ni. Wannan kuma abin da ya bani na tabbatar insha Allahu zai iya yiwuwa a samu duk yadda ake so a yi abin nan. Nawa ne ma kuɗi kika ce?
20,000 ne, Daddy.
Kika ce da ni 18.
Ai Daddy, akwai hoto da zami na makaranta gaba ɗaya shine aka haɗa ya zama haka ɗin. 20 ɗin.
To, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ja kwana, Allah ya ja kwana, Allah ya amfana.
Ai da abin da ka samu na yaran ne.
Ki wa daɗin, ki wa daɗin ki.
Na ya'ya ne.
Addu'a.
Daddy, Allah ya saka Allah ya saka da
To ma da a dai mai da hankali. A mai da hankali.
Ai masa addu'a.
Kuma bari in tashi in tafi.
To Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Haka suke wallahi mutanen nan, in dai kuɗin ka ya shiga hannun mutum sai addu'a. Sai addu'a.
Haba malam.
Kai.
Baba, kayan nan ne duk suka yi datti nake so zan wanke, zan samu 200 in siyo sabulu.
Koi.
Ba ka gudanar da ka.
Akwai wasu a cikin ɗaki, wannan ɗauko su ne ga su a nan gurin.
Kai duk kayan ka babu fari. Duk kayan ka babu fari kan.
Kazanta.
Wanda a ce za su yi abin nan.
Shi ne.
To Allah ka shafa min lafiya, kana kallon kanwarka da ƙyar gashi nan zan samu kuɗin ma da na bata maka.
Kuma ina kallon kallon mazan nan na gidan Alhaji.
Eh.
Kwanan nan fa kamar sa yara ne matasa. Kwari suke tafiya, suke dan dako da abubuwa, duk su suka haɗa ƴan uwansu kayan ɗaki suka yi masa aure. A haka za a zauna a wannan tilin tsumma?
Ke bari ga miki wani magana.
Kai baki zuciyarka baka, da Allah tashi ka tafi. Tashi da Allah.
Baba, 200 nake so.
Kai.
Bari ga maka wata magana. Nan da maƙocinmu tela ne, yaro ne kuma ƙarami. To amma duk bai bari ba sai da ya haɗa sai da rake.
To. Shi ba zai ba.
Sai da ya haɗa da sai da rake. Kai ko da gatari ba ka ci da kanka ba.
To.
Da za ka ci ka kai ga wannan kunya ba ka.
Ina laifi ma da mahaifinka yake ci da kai.
Ina maki magana. Kin ga a cikin kama kama sauran kuɗi nawa kenan?
Baba, wani abu ne na hango. Ya kamata kuma a ce mun zauna mun yi nazari a kansa.
To.
Game da karatun Aisha.
Gaskiya ne.
A baba, ya kamata mu nazari kafin wani ya mana, kuma ya kamata mu duba kafin a duba mana. Shin Aisha da take wannan karatun a matsayinta na wannan shekarun da take da su a duniya, yaushe ta gama shekarun, yaushe ta samu miji? Kuma idan ta gama karatun, mijin ne zai zo ya neme ta, ko ita ce za ta je ta nemo mijin? Kuma shekara nawa za ta tana karatun? Ya kamata mu duba wannan.
To kai ma da bakinka wannan kalmar za su dinga fitowa? To bari ka janga maka, idan mutane ne suke magana ba za ka hana mutane ba su yi gulma ba, su yi makirci, su yi munafunci. Saboda tun kafin Allah ya halicce mu mutanen baya suke yi, saboda haka haka muka zo maka tarar. Kai dai kawai da bakinka ka ce ka ari bakin su, ka ci musu albasa. Munafuncin da ka gindinka zai fito.
Wannan wani irin kalma ce?
Ke, ke. Ai bai kamata ba. Shi ba faɗanki ne. Ka ji wani magana. Ko dun ba uwarsa a nan? Ke ba mai riko ba ne har da haka yake? Kuma uwarsa ce wani ai kanwa ce a wurinsa. Ba da san irin wannan. Kaga don magana da ka je ka faɗa. Tabbata maka da magana ka faɗi magana daidai kan kuma hanya. Za mu bi mu gyara. Dama in ba a jin wannan labarin mutum ba zai gyara abubuwan da ke ba.
Haba yaya, haba yaya. Yanzu ba ka san karatun nan fa ya zama na zamani. Yaran nan mata in ba su da karatu akwai matsala. Karatu yana da amfani a gurin yarinya mace ko namiji. Kuma karatun nan da kake gani yaran nan a makarantar ma Allah yake haɗa su da rabansu suke samun maza. Eh? Karatu baya hana komai wallahi. Ba kuma ya hana aure. Kuma yanzu tana ciki ma idan Allah ya bata miji sai ta yi aure. Wannan munafunci ne da gulma da makirci da sharri na yan uba da ba za a daina ba.
Gyara kayan ki zama sauke mu. Saboda haka wannan abu da kai Allah shi ma albarka. Allah shi albarka.
Amin.
Yau
Haba malam, a bari ita ma ta zo mana. A ji ta bakinta.
An ƙi ta bakinta.
Kaga, kai sauri ka gaya min abin da zaka gaya min kawai in tafi, ina da uzuri.
Yusuf, ka ɗauki duniya a sannu kuma ka bi duniya a hankali, wanda bai zo ba ma jiransa kake. Ba komai ne yasa na kira ka ba, na zo in ma nasiha ne. Abin da kake san ba shi da kyau kwata-kwata wallahi. Kai baka samu dama ka yi karatun nan ba. Kana ta yawonka kana garari, ƙanwarka za ta yi karatu, za a ɗau nauyinta a biya mata ta yi karatu, amma ka zo ka yi kicin kicin ka hana. Wannan wani irin rayuwa ce haka? Haba Yusuf, gaskiya ka gyara rayuwarka, ka ji tsoron Allah wallahi.
Wannan gabar ita ce gabar ta zo daidai, ba na so ta ƙara ko ta rage. Wa man na ƙasa wa zada, to ba na son daɗi ko ragi.
Ba za ka taɓa ganewa ba.
To da Allah in ka gane ka kira ni a waya.
Kai, wannan fa.
Ka san mutum aka ce haka haka ne, to sai a hankali.
Amma dai ba tarbiyyar kuɗi ba. Na ga alamun kansa na rawa wallahi.
Amma da Allah ka yi haƙuri da bin.
Kai. Ba komai, to ai wani uzuri za a yi masa. Ba ki ga yadda yake ba shi ma ga yanayin sa. Ce wanda aka kamo da
Aisha.
Na'am.
Me kai ki kan kayana kika je kika binkita kika hargitsa min kayana? Me kike nema, me kika aji?
Amma malam, gani nake kamar ya kamata a ce in kun shiga gida ya kamata ku wannan magana, ba ma ka fito fili kana tona yan uwarka asiri in ma wai ya tabbata daidai ne.
To wannan naka kenan. Hakkin kawo wanda zai mun wa'azi ya gyara mun abin da nake yi ba daidai ba ne?
Ai shi ya san abin da ba zan aikata kenan ba.
Ko
Kai da ka saba. Ba dai shirin dukan ta kake ba.
In yi magana a dinga ganin rashin haƙuri na? A ce min ba ni da sana'a, ba na neman na kai. A dinga gulmace gulmace na, ina ɗaki sai in ji an yi baki ana yana nan zaune baya sana'a komai, baya siya baya siyarwa. Kuma ni nake samowa ɗan saka ɗa a kwashi. Za a je a yi kwalliya. Za a sa gazar ko? Aikin kenan. Gidanmu ne, ni ne a haƙu, ni ne namiji a nan gidan. In aka tashi za a yi rabo a kasa. In ta mai kasancewa ta kasance, ni ne a haƙu. Ka san namiji rabi ne, rabi za a ban. Naki rabin rabi. Rabin rabi. Haka rabon yake. Haka yake. Ai ba tsara ba ni na tsara ba. Haka yake.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kai ba komai wallahi, kar ki damu.
Ka san in dai aka ce mutum haka haka ne sai an yi haƙuri da shi.
Haka kuke fama da wannan?
Wallahi haka muke fama da shi, haka yake ta zagin mamanmu ma.
Ma gaskiya kuna haƙuri. Tashi a hankali. Shikenan, je ki gida kada maman ku ta neme ki tun ɗazu kina tsaye.
Sa ba zai kyau ba.
Ta ina yake shiga, wai ta ina yake fita, bai je ƙarshen ba.
Kaga da yadda Allah ya yi.
Haka gida mai kyau gaskiya, mutumin da kai da ci. Ka ta fara bila haka a matsayin ka na yaro matashi, gaskiya sai da san barka, ka gama dace rayuwa.
To ai wannan ba wani abu ba ne ba. Kaɗan daga cikin ni'imar Allah. Allah shi yake azurta ba a lokacin da ya so. Wannan ba wani abu ba ne ba.
Haka ne. To amma akwai mutane da idan ka shigo haka kuna ɗan gaggaisa tare da su, ko wanda kake ɗan musu alherin nan, ka san da yake yanayin mu na rayuwar mu irin ta yau ba da rasa ɗan irin ɗan tsegun gumi, amma ina ganin kamar suna ɗan maganganu haka cewa kamar ka gina gida ne domin kawai a rinka kawo mata dai haka ana shashanci dai.
Subhanallah. Kamar ya?
To ka san ɗarin ba iya masa. Yanzu zaka masa alheri amma da ka tafi kai ne abin zagin sa, ma'ana kawai ka gina gida ne domin a riƙa kawo mata dai ana ɗan abubuwan da ba su yi tsari ba, ba su dace ba.
Ta, abokina, me shawarar ka yanzu?
Ni ina ganin cewa me zai hana, tunda ka kai ba mazauni ba ne, a kawo iyaye. Kaga duk lokacin da ka zo kawai baka da wani damuwa, kawai zaka shigo su kawai sai a ga iyaye su dawo nan din mana. Amma ya kaga?
Gaskiya ne, shawara mai kyau. To amma zai ka san baban namu ya saba da gida na gargajiya.
Haka ne.
Kuma tunda aka bashi wannan mukamin na mai unguwa.
Haka ne.
To shi ma idan ya dawo nan shi ma wani surutun ne.
To ai abin da za ka yi la'akari shi ne su 'yan rarrashi ne dama, su hukuma ne sai rarrashi, ka jaraba.
Gaskiya ne. Zan jarraba hakan. Insha Allah kuma za a dace.
Yauwa, amma ya fi a ce an bar gida bila guda haka ba kowa.
Dawowar su nan shine kwanciyar hankali na ni kaina.
Kuma shine ma mutuncin kai yau.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Kaga duk lokacin da ka samu dama da kai fly ka zo, kawai dare gida zaka shigo.
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai.
Shi yasa nake jin daɗin zama da
kai. Ba kuma lasa wani ai. Ba komai.
Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. In ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na sani. Duniyar gamu bi ta sannu a sannu kar da murin sauri. Wani ya zaɓi cin amana, shi ko wani yaudara ce.
Ƙarshensa ba zai kyau ba.
Sai alheri. Madalla, na ai bari in zo ne miki murna. Da ku tare a sabon gidan nan ban zo ba. Da yake lokacin da ku tare bana nan, ina can Kaduna. Wallahi na ce bari in zo ne miki murna. Na je can gidan yayata ta Kaduna. Lafiya ƙalau, suka ce in gaggaishe ku. Wallahi sun ce in gaishe ku sosai. Ai duk sanda na je sai ta ce in gaishe ku. Ai ba ta manta da abin alkhairin da kike mata. Ai ku Hajiya babu abin da za mu ce muku sai dai mu ci Allah saka da alheri. Allah kuma ya ƙara taimakon Alhaji Mustapha. Wani yaro ɗan albarka, ya yi gadon albarka, ya yi gadon kyauta. Ko ina kika shige zancensa ake yi, babu ruwa. Ni yana maku gida ko yana baya nan ya fita.
Sai da tashi zan fito sannan zaki tare ni kice kina da wani magana, maganan wofi. Ai ba na son idan mutum ya kintsa zai waje sana ce za ga mashi wata magana.
Akwai abin da nake so na gaya maka, ko da yake na ga baka son laifin ɗanka Yusuf ba.
To gaya mu, gaya mu, gaya mu.
Amma saboda girman Allah, abin da ake yi an kyauta? Eh, ji da ke a cikin gidan nan fa kai kace baka son karatu. Ba a hakura an bar karatun ba?
An bari.
Ka zo kace ta fito da miji. Da yake Allah mai duban bawansa ne, ya fito mata da mijin. Yanzu dan girman Allah, abin da aka yi an kyauta? Tana ƙofar gida tana zance, ije i kama saurayin da ita idan ga musu cin mutunci, ya masa wulakanci, ita kuma ya koro ta gida.
Kai.
Yanzu dan Allah dan Annabi, abin da iye daidai, ko da baka san laifinsa?
Ba shi ne ba a san laifi ba. Duk wani gaskiya idan ta fito a wurin mutum, ko waye shi, ka ɗauki gaskiyan ka rabar shi can, ko mahaukaci ne ko wawa ne ko waye, duk ɗaya ne. Kin gane abin da ke ga miki? Saboda haka na tabbata wannan iblis ne, haɗi ne na iblis, haɗi ne na kuma fitina. Amma insha Allah in dai nan gidana ne, zan yi addu'a. Zan yi addu'a duk wani wanda ke duk wani shaidani da ke haɗa fitina a gidan nan, Allah ya nuna mun, ya bayyana mashi.
To ai gwara ma ka yi addu'a. Ni na goyi da bayan addu'a. Dan ina son addu'a, ina kuma ƙaunar addu'a.
Zan yi addu'a fa. Zan roƙi Allah fa.
Eh wallahi. Wallahi kai.
Shikenan. Kin gama, zan fita. Shi ke bani da shi. Na yi na gan shi, na ci magana ta bakin sa.
Wallahi ba da sa'a yaya.
Ni Walid ina son Amira, asirin masoya.
Assalamu alaikum masoya masu kallon mu da kuma sauraron mu. Sunana Yunus Usman, wanda kuka fi sani da Great El Yunus, ɗaya daga cikin daraktoci na Kannywood. Ina mai alfaharin sanar da ku cewa za mu fara ɗora sabon shirinmu Madarar Soyayya mai suna Sirrin Masoya. Domin kallon yadda shirin nan zai kasance, ku shiga YouTube sai ku yi searching na Sirrin Masoya. Za ku ga channel ɗinmu da alamar hoto da kuma tattabara guda biyu. Sai ku danna jin rubutun nan na ƙasa, wato subscribe, sai kuma ku bi da alamar ƙararrawa. Za ta sanar da ku da zarar mun ɗora shirin. Sirrin Masoya, kar ku bari a baku labari. Sirrin Masoya.
Ya dai?
Ba ni da wani buri da ya wuce in haddace wa'innan littattafan. Amma sai dai hakan ba zai yiwu ba. Saboda wasu dalilai da dama.
An gaya miki hadda wasa ne? Ke dai ki haddace abin da ya samu, a baki takardunki ki samu aiki. Ya zama dole mu makan mu faɗa kafin mu samu mu aure, mu samu ko digiri ne mu samu mu gama. Saboda rayuwar nan idan baka da ilimi, da kai da mahaukaci da dabba duk ɗaya ne. Kina dai ganin ƙawayenmu wanda suka yi aure haihuwa ɗaya, sai ki rantse ki ce ta shekara 30, kuma babu kula ne saboda ba kuɗi ba sana'a.
Ni yanzu kin san abin da yake damuna? Gaba ɗaya mahaifin ya ce yanzu sai na ɗauko littattafai da nake zuwa makaranta da suna ƙona. Kina ganin hakan zai yiwu?
Ya hana ki karatu?
Gaba ɗaya ya hana ni karatu, ya ce sai na ɗauko littattafan nan na ƙona su. Kina ganin Zara, haka ba zai yiwu ba. Kuma kin san alƙawarin da muka ɗaukan da ke akan karatu. Amma hakan ba zai yiwu ba. Gaba ɗaya ina cikin tashin hankali. Amma menene shawara?
Zai yi yiwuwa tunda iyayenki ne, kuma kin ga dole ki bi umarninsu. Tunda su za ki taimaka idan kika yi aikin kuma suka nuna ba kya so. Kin gani idan ma baki bi umarninsu ba, zai yiwu abin da kika je nema ba ki samu ba. Kin ga dole bayan da za ki yi.
Kina ganin hakan zai yiwu?
Kar ki damu Aisha, ni ba ƙawa bace yanzu a gunki. Yanzu ni aminiyar ki ce. Kuma ni haka nake tunanin zai fi tunda su za ki tallafa. Dole ki yi haƙuri ki bi abin da suke so.
Aisha, hakan ba zai yiwu ba. Ni na ganin ki bani dai shawara mu samu mafita. Kuma ina son ki ɗan ƙaurace min. Ɗan ƙaurace min da zuwa.
Kai munafukai. Dama wannan ranar na daɗe ina neman ta. A zauna a ta kinibibi ana cin naman ɗan adam.
Kina faɗa tana faɗa, kuna ta tsara yadda za ku yi. Mahaifinta ne ba ta shawara yadda za ta tabar wannan karatun bokon tunda ba dole ba ne. Amma kin zo kina kisa mata yadda za ta yi, kina daga ciki kenan.